Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su tuntube mu a lokutan da muka ba da. Wannan wani lokaci ne muka shigo, lokaci mai daraja, lokaci mai tsada na wannan wata Zulhajji. Ya kamata mu ci gaba da karatun Alkur'ani, mu ci gaba da istighfari da kabbar bari, mu kyautata ayyuka, mu kyautata niyoyi a wannan wata, domin laifuka suna ta yawa. Mai ta dukkanmu masu laifi ne wallahi. Da ku da kuke kallo na, da ke da kike kallo na, da kai da kake kallo na, da ni mai magana, duk masu laifi ne, duka muna laifi. To saboda haka ya zama wajibi mu riƙa tuba, mu riƙa tuba. Muna laifi, amma tabbas muna son Allah, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ni mai magana da ku haka muke kyautata zato. Muna son Allah, muna son manzon Allah, sai dai muna laifuffuka. To ya kamata mu rage laifi, mu rage laifi. Duk lokutan da aka ce ga lokaci ne ya zo wanda na wani bonus da ake yi, mi ƙoƙari mai rabauta da wannan. Wasu tun daga kama wannan watan za su fara azumi har ranar Arfa, wasu kuma abin da ya sawwaka, wasu sadakoki za su yi ta yi, wasu kuma za su ci gaba da abin da ya shafi mu'amala mai kyau da kyautata wato zamantakewa da iyali da sauransu. Ya yan uwa, amfani da wannan dama mu ci gaba da addu'o'i a wannan ƙasa tamu. Waɗannan shugabanni da Allah ka ɗora mana su, Allah ka ba su ikon yin adalci akan shugabancin da aka ba su. Waɗanda kuma ba su da niyyar adalci kuma ba adalcin ba ne a gabansu, Allah subhanahu wataala ka kauda mana su, ka kawo mana wanda za su yi mana adalci. Muna roƙo Allah ya kauda mana wannan bala'o'a. Wannan shi ke nuna cewa a gyara halaye. Kar ka zamanto mutum ɗaya bisa huɗu. Kar ki zamanto mutum ɗaya bisa huɗu. Me nake nufi da wannan magana shine, duk mutumin da ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka sa, to ya amfani da wannan ɗaukakar ya cuta ma al'umma. Duk mutumin da Allah ya ɗaukaka sa, ya shahara sa cikin al'umma, ya zamanto ya yi amfani da wannan ɗaukaka domin taimaka ma al'umma. Wallahi duk mutumin da ya samu ɗaukaka ya wulaƙanta al'umma, sai waɗa ya dawo ƙasan wannan al'ummar da ya wulaƙanta. Wannan tsarin haka yake, mun gani ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba. Sannan kar ka sake a haɗa kai da kai a cutar da mutum ko a wulaƙantar da mutum. Duk mutumin da ya tura ka, duk wanda ya tura wani aka je aka wulaƙantar da wani, wanda ka tura shi ma sai ya zo ya ci zarafinka, sai ya wulaƙanta ka. Kar ka zamanto ɗaukaka ta kamba maka, ta kumbura maka kai, ka zamanto ana kiranka ko ana son ka, ko duk inda kai ana kama ka, ko duk inda kai ana yabanka, ya baka damar wulaƙanta ɗan adam, sai ka dawo ƙasan ƙasan waɗannan mutanen da ka wulaƙanta. Ka zauna da mutane da kyautatawa, ki zauna da mutane da kyautatawa, ki zauna da mutane da ma'aruf. Ba wannan shi ke nuna cewa ka saki jikinka ga kowa da zai kira ka ko kowa da zai maka, a'a, ka yi mu'amala kyakkyawa. Saboda halin tsaro da muke ciki, eh, akwai abin da ba zai yiwu ba, amma ai fuska wani abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in ka rasa abin da za ka yi sadaka da shi, sakin fuska kai fara'a ga ɗan uwanka musulmi sadaka ne. Wannan shine nasihar mu akan al'umma da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su, ya shahara su, kar su wulaƙanta ɗan adam, kar su wulaƙanta mutane, su bi mutane a sannu. Duk lokacin da aka ce ka samu ɗaukaka ko ka samu al'umma, haƙuri ya ganka. Wani abin zuciya za ta iya ɗibar ka a matsayinka na ɗan adam ba za ka iya control ba, amma ya zamanto haƙurinka da daidanka ya fi yawa, saboda al'ummar nan da Allah ya turo maka ba wai siye kai ba, ba wani rawan gaban hantsi ka iya ba, ba wai wani karin hula ko wani karin ɗankwali ko sa kaya ko iya magana da fasahar zance ba ne Allah ya sa ya baka su, sai dai wata falala ta Ubangiji. Ka riƙe al'ummar annabi da kyautatawa, ka zamanto mai kyautata ma al'umma, mai musu uzuri. Duk mutumin da bai wa mutane uzuri ba zai zauna lafiya ba. Duk mutumin da ba zai ma mutane uzuri ba zai zauna lafiya ba. Allah ka shiryar da mu. Duk muna cikin wannan abu duka, da ni mai magana da ku, duk laifinmu ne da halayenmu ne.
To muna roƙon Allah ya yayyafa mana ruwa a cikin zukatanmu, mu zamanto masu haƙuri kuma mu ci gaba da addu'o'i. Allah ka kwaranye mana wannan bala'o'a, Allah ka sa wannan goma da muka shiga, wannan goma ta farko ta wannan wata, Allah ka sa muna cikin wanda za mu yi ayyuka na gari wanda za ka yi da su. Kar manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.